Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Masoyin Gaskiya na marubuciya Rahinat M. Abakar, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Rintse ido Habiba ta yi ta buɗe a kan Aisha, ba ta da zaɓin da ya wuce faɗa mata gaskiya domin kuwa ita kanta zuwa yanzu tana ji a jikinta kamar Kasim ya bar ta ne, bari kuma na har abada. Zuciyarta ta fara mata wasu waswasi a kan soyayyar da yake mata. Sai dai ita sam soyayyar shi ya ƙi barin zuciyarta. A hankali ta fara yi wa Aisha bayanin duk abin da ya haɗa su cikin yaren da ta san ‘yar uwar nata na ganewa. Zuba mata ido Aisha tai tana kallo kamar ta samu TV har ta gama. Haushi ne tare da takaici suka tokare mata maƙoshi. Duk irin son da take yi wa Habiba ji take yi kamar ta mangare ta ko za ta wuce. Habiba kuwa gani irin kallon da ƙanwar nata take yi mata ne ya sa ta yi ƙasa da kanta. Cikin ɓacin rai Aisha ta fara magana, "Haƙiƙa kin yi matuƙar bani mamaki Anty Habiba. Yanzu namijin da ya nuna miki jikinki yake so shine kike wannan damuwar a kansa? Shine har zaki mana ƙarya a kansa? Kin saka ‘yar uwarki cikin damuwa, kin saka iyayenmu cikin damuwa duk ta dalilin mutumin da ba domin Allah yake son ki ba. Anty Habiba ya ci a ce kin fahimci Kasim ba son gaskiya yake miki ba. Tun a lokacin da ya fara ƙoƙarin son taɓa jikinki domin duk mai son ka tsakani da Allah ba zai taɓa ƙoƙarin taɓa jikinka ba. Amma sai so ya rufe miki ido kika kasa ganewa. Wallahi sam ban tsammaci hakan daga Kasim ba. Sai yanzu ne ma nake gane ba soyayyar gaskiya yake yi miki ba. Sam shi ɗin bai kasance masoyin gaskiya ba. Ki duba fa ki gani Anty Habiba. An ba shi damar turo iyayen shi amma ya dinga kawo uzurin ƙarya da wofi. Ashe ɗan iskan da akwai manufarsa. Ya so ya samu haɗin kanki ne ya biya buƙatar shi a kanki ya yi gaba. Shege, ya ga ba zai samu abin da yake so ba ne shi ya sa ma ko da na kira wayar shi ya ƙi ɗagawa. Burge ni ɗaya da kika yi shine marinsa da kika ce kin yi. Ai da ina gurin ni da duka ma zan haɗa ma ɗan iskan. Yanzu saboda Allah Anty Habiba akan hakan ne kika saka kanki cikin wannan damuwar? To shawarar da zan baki shine ki cire soyayyar wani Kasim a ranki. Ki manta kin taɓa sanin shi a rayuwarki. Hakan ne kawai zai cire miki ƙuncin zuciyarki. Da ina murna antina ta samu masoyin gaskiya ashe dai duk tafiyarsu ɗaya da sauran. Shi dai kawai ta inda ya bambanta da su shine ya fi su ƙwarewa a fagen yaudara. Na san ya karya zuciyarki antina amma ki yi haƙuri ki bar wa Allah komai. Shi ne mai sakayya tsakanin bayinsa. Sarkin da baya gyangyaɗi balle bacci yana sane da halin da kike ciki. Za ki yi farin ciki, za ki yi dariya nan gaba kaɗan. Insha Allahu antina. Rungume Aisha Habiba tai tana hawaye, ita ma Aishan hawayen tausayin ‘yar uwar nata ne ya zubo mata. Sun jima a haka kafin su saki juna suna share wa juna hawaye. Haƙiƙa kalaman Habiba sun dawo da Habiba. Haƙiƙa kalaman Aisha sun dawo da Habiba cikin hankalinta. Ta fahimci Kasim kawai yaudarar ta yi kuma ta bakin Aisha ne ya so biyan buƙatarsa ne a kanta, kuskure ɗaya da zuciyarta ta yi na kamuwa da sansa. Amma za ta yi ƙoƙarin yakice shi ko ta halin ƙaƙa ne. Sai dai fa maza sun sha ta ta warke ba za ta ƙara yarda da wani ɗa namiji ba daga yanzu. Ba su ɓoye wa iyayensu komai ba game da batun. Sosai su mama suka yi mamaki tare da jinjina al'amarin. Nan suka ƙara tabbatarwa zamaninmu ya lalace. Samun masoyin gaskiya yana matuƙar wahala cikin wannan zamani. Addu'a suka bi ‘ya'yan nasu da shi na Allah ya haɗa su da masoyan gaskiya. Tun daga wannan lokacin Habiba ta fara ƙoƙarin cire Kasim a cikin ranta gabaki ɗaya ta sauya, ta ƙara zama shiru. Dama dai shirin take. Wani irin mataki ta ɗaukar wa kanta na saka niƙab duk sanda za ta fita gida domin ta lura kyawunta ne ke janyo maza zuwa gare ta. To daga yanzu ta haramta wa duk wani ɗa namiji kallon fuskarta, tunda hakan masifa ne a gare ta. Haka aka ɗibi kimanin watanni 2 babu Kasim babu mai kama da shi. Zuwa lokacin kuma Habiba ta cire shi daga zuciyarta sai dai abin da ba za a rasa ba. Kuma kun san dai yanda so yake, shigar shi ne babu wuya amma fitar daga zuci matuƙar wahala ne da shi. Ɓangaren Kasim kuma tun daga wannan rana ya saka wa zuciyarsa haƙuri a kan Habiba.
Gabaki ɗaya ya cire ta cikin lissafinsa domin kuwa sam bai ga alamun nasara ba. Dama shi surar ta ya biyo ya samu nasa rabon, to kuma ya ga duk ta hanyar da ya bi babu nasara. Amma fa marin da ta yi masa ya matuƙar yi masa zafi kuma ya so ɗaukar fansa ko ta halin ƙaƙa. Wani abokin shashancinsa ne wanda ya san komai game da alaƙarsa da Habiba ya ce ya ƙyale ta kawai, ai tun da ya kuskura rashin rama marin a lokacin da ta yi masa kawai ya manta. Hakan ne ya sa ya haƙura ya ƙyale ta, ya san ko babu komai dai ya karya mata zuciyarta. Dan babu tantama ya san Habiba ta kamu da sonsa. Ko wannan kaɗai ya bar ta da shi ya ci riba. To rayuwa dai na tafiya, kwanaki suna juyewa suna zamowa watanni yayin da al'amura masu yawa suka faru cikin rayuwar namu. Wasu su yi mana daɗi, wasu kuma su yi mana ɗaci. Dama haka ne rayuwar yau. Yau zuma gobe maɗaci. Wani ya ji daɗi, wani ya ji ba daɗi, wani ya yi dariya, wani ya yi kuka. A haka rayuwar take tafiya koyaushe. Shi yasa ake so a duk irin yanayin da ka tsinci kanka to ka gode wa Allah, domin in ka ga halin da wani yake ciki wallahi sai ka ce kai a aljanna kake dan daɗi. To ga Habiba ma dai kusan hakan ne, domin dai bayan ɗacin soyayyar yaudara da ta ɗanɗana zuwa yanzu zuciyarta sakayo take. Babu wani damuwa, karatunta kawai ta sanya a gaba. Yayin da ta miƙa duk wani al'amuranta ga Rabbil Izzati. Saka niƙab kuwa har ya zame mata jiki, ga hijabi har ƙasa da take sanyawa kamar wata matar liman. Sai dai wani abin da yake bata mamaki, hakan bai saka maza daina kawo mata hari ba, sai dai ko kallo babu wanda ya ishe ta don gani take kowa nasa manufar ce take kawo shi. Yau ma dai tasowarsu daga Islamiyya kenan suna tafe kamar yadda suka saba riƙe da hannun juna. Wani saurayi ne ya yi masa sallama, Aisha ta amsa masa, idanunsa na kan Habiba da ke cikin niƙab, ya ce don Allah da wannan mai niƙabin nake son magana. Kallon sama da ƙasa Aisha ta yi masa ta ce matar aure ce. Tana gama faɗin hakan ta ja hannun Habiba suka wuce. Da kallo ya bi su yana mamaki kafin ya ɗaga kafaɗar shi ya juya ya kama gaban shi. Suna tafe Aisha ta ce to ke Anty Habiba niƙabin nan dai babu wani amfanin da yake miki domin saka shi bai hana samari binki ba. Don Allah dubi wannan ko kunya babu, wai don Allah da wannan mai niƙabin nake son yin magana. Ta kwaikwayi muryar shi, yoma ya wuce shekarunmu ya zo ɗaya da shi ne? Da wani gashin kansa kamar shekaru ungulu. Murmushi kawai Habiba ta yi tare da girgiza kai, a ranta take faɗin Aisha ko masifa. Haka dai suka ƙarasa gida, Aisha na ta bala'inta ita kaɗai, Habiba na sauraron ta. Bayan kwana biyu, Aisha ce da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin su take faɗin Anty Habiba don Allah ki sauri ki zo mu tafi, lokaci fa na tafiya. Fitowa Habiba tai tana ƙoƙarin ɗaura niƙabinta. Kallon ta Aisha tai ta taɓe baki ta ce shi wannan ninjan dai kamar dole sai an ɗaura shi. Ta cikin niƙabin Habiba ta harare ta, rufe bakinta ta da hannunta tana faɗin afuwan antina mu je. Ɗakin mama suka nufa su duka, bayan sun shiga Aisha ce ta ce mama mu za mu tafi. Mama da ke zaune tana ɗaura kuka ta ce har kun shirya kenan, to Allah ya kiyaye ku, gaida mun Sadiyan da kyau. Aisha ce ta ce za ta ji insha Allah mama sai mun dawo. Mama ta ce to a dawo lafiya. Amin cewar Aisha suna fitowa daga ɗakin maman. Bakin titi suka fito suka samu abin hawa wanda zai kai su unguwar Nagoyi, gidan ƙanuwar babansu da ke aure a can, wato babarsu Sadiya. Yini yau suka shirya zuwa mata musamman saboda yau Juma'a ba su da Islamiyya. Ba su daɗe tsaye ba suka samu abin hawar da zai kai su. Nan suka hau suka kama hanya, cikin mintoci kaɗan suka isa. Baba Sadiya ta yi murna sosai da ganin su, nan ta dinga ina za a saka ina za a ajiye su. Bayan sun ci abinci, shafin hira suka buɗe da Baba Sadiya da ‘yarta mai suna Sabira, sa'ar Aisha. Misalin ƙarfe 5 na yamma suka yi wa Baba Sadiya sallama suka fito. Waro ido Aisha ta yi lokacin da suka fito saboda ganin irin hadarin da ya haɗo a garin. Kallon Sabira da ta rako su zuwa ƙofar gida ta ce yanzu ke kina ganin wannan hadarin shine baki faɗa mana tun ɗazun mun fito ba. Dariya Sabira ta ce wallahi ba na son ku tafi ne sam, yanzu ma don kun matsa ne, ku yi fatan ku kai gida kafin ruwan dai ya sauka kawai. Hararta Aisha ta ce dama ai kin fi son ruwan ya buge mu da alama. Kuma ba ma son rakiyar, mun yafe, dama can kin shirya mana rashin mutunci ne shi yasa baki faɗa mana akwai hadari a garin ba. Kina sane da wannan ɗakin naku in mutum na ciki baya sanin me ke faruwa. Murmushi Sabira ta ce Allah ya baki haƙuri Aisha, ku gaida mun mama.
Aisha bata ƙara ce mata komai ba, ta ja hannun Habiba suka fito daga gidan da sauri, don Allah ya gani ba su shirya kwana ba a gidan. Kuma tana sane da yadda Habiba ta tsani dukan ruwa, domin da zarar ya taɓa ta zazzaɓi take yi. Sauri suke yi sosai har suka fito titi, amma abin haushin duk masu napep ko babur ɗin da za su wuce tare da fasinja suke. Aisha kamar za ta yi kuka ganin hadarin na ƙara haɗowa. Ga rugugi da ake yi, faɗi take yi, Allah ya sa kar ruwan nan ya sauka har sai mun koma gida. Anty Habiba sam ba ta son ruwan nan ya Anty Habiba sam ba na son ruwan nan ya taɓa ki wallahi. Kallon ta Habiba ta cikin niƙabin, ita ma hankalinta a tashen. Cikin ranta kuwa addu'a take yi Allah ya kawo abin hawa da sauri. Sun ɗauki kusan mintuna 15 tsaye bakin titi ba su samu abin hawa ba. Hadari kuma bai bar haɗuwa ba, kuma har lokacin ruwa bai sauka ba. A hankali yake tuƙin yana bin karatun Suratul Maryam cikin ƙira'ar Sheikh Sudais da ke tashi cikin motar tashi. Kallo ɗaya za ka yi masa kasan baya tare da wata damuwa. Fuskar shi sake take, alamun yana cikin farin ciki da nutsuwa. Har ya ɗan gota su kuma sai ya dawo da baya a hankali ya tsaya kusa da su. Tun tahowar shi yake hangen 'yan matan tsaye suna sakawa masu adaidaitan da suka wuce hannu, amma babu wanda ya tsaya cikinsu. Kuma alamun fuskar ɗayar ya nuna damuwar da take ciki. Ɗayan ba zai iya cewa ga yanayin da take ciki ba tunda tana cikin niƙabi ne, amma ya san ita ma ɗin kamar ɗayar take, wato dai cikin damuwar da son samun abin hawa. A hankali ya sauke gilashin motar nasa ya leƙo da kansa cikin tattausar murya sai ya ce, ƙanwata, zan iya taimaka muku na rage muku hanya? Kallon kallo aka yi tsakanin Aisha da Habiba kafin Aisha ta dawo da kallonta gare shi. Ta ce, za ka iya tafiya, mun gode. Murmushi ya ce, dama na san ba abu ba ne mai sauƙi kai tsaye ku hau motata daga yi muku tayi. Amma ni taimakon ku kawai nake son yi saboda na ga kuna buƙatar hakan. Duba da yanayin garin kaf gab yake da saukar da ruwa, kuma alamu sun nuna ba kwa son ruwan ya same ku a nan. Aisha ta buɗe baki kenan za ta yi magana sai ga ruwa ya sauko da ƙarfinsa. Ai ba ta san sanda ta saka hannu ta buɗe ƙofar baya ba ta tura. Ta tura Habiba da sauri, sannan ita ma ta buɗe gidan gaba ta shiga tana sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Kallon ta wannan matashin saurayin ya ba tare da ya ce komai ba, sannan ya saka wa motar ki. Ya ja ta ya fara tafiya a hankali. Ya buɗe baki ya ce, ina zan kai ku? Kallon sa Aisha ta yi, san bai yi alamu da mugun mutum ba, duk da cewar mugu baya da kama, kyakkyawa ne sosai. Shekarunsa kuma ba zai wuce 29 zuwa 30 ba. Ta ce tukur tukur. Tukur tukur. Ya maimaita a bakinsa, ƙara kallon sa Aisha ta ce, iyaka na ce. Murmushi ya ci gaba da tuƙinsa yayin da motar ta ɗauki shiru banda sautin karatun da yake tashi baka jin komai. Ta waje kuma ruwa ne ake sheƙa shi kamar da bakin ƙwarya. Cikin mintuna ƙalilan sai ga su cikin unguwar Tukur-tukur. Kallon Aisha ya ce, ina zan sauke ku? Sai da ta kai kallonta ga waje ta ga har lokacin ruwa ake yi, sannan ta kallo sa ta ce, har yanzu ruwan bai ɗauke ba. Kuma ba kwa son ruwan ya taɓa ku ko? Ya yi maganar ba tare da ya kalle ta ba. A'a, sista ta ce ba ta son ruwa ya taɓa ta, don hakan na iya janyo mata zazzaɓi mai zafi. Ni kuma sam ba na son hakan ta faru. Ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Sai lokacin ya saci kallon Habiba ta madubi wacce take zaune bayan mota tana sauraron su. Idanunta kawai ya iya gani daidai da ta ɗago daga yanayin yadda Aisha ta yi maganar. Ya tabbatar masa tana matuƙar son ‘yar uwar tata. Cewa ya yi, ina gidanku yake? Nuni Aisha ta yi masa da gidan nasu da ke saman layin. A hankali yake tafiya da motar har ya zo kusa da ƙofar gidansu. Jingina kansa ya jikin sit ɗin lokacin da ya faka motar nasa daga gefe ya ce, za ku iya zama cikin motar har ruwa ya ɗauke sai ku shiga gida. A hankali Aisha ta ce, mun gode sosai. Ɗan motsa leɓensa ya yi amma bai yi magana ba, sun samu kusan minti 10 zaune. Sannan ruwan ya ɗauke. Kallonsa Aisha ta ce, mu za mu tafi, ruwan ya ɗauke, mun gode. Murmushi yayi ya ce, kar ki damu, ku gode wa Allah. Buɗe ƙofar motar ta yi sannan ta kalli mazaunin Habiba ta ce, Anty Habiba, fito mu je ko? Ruwan ya ɗauke. A hankali Habiba ta buɗe motar ta fita, da kallo matashin ya bi ta. Yana mamakin rashin maganarta tunda ta shiga motar. Bayan fitar su Aisha ta ƙara leƙowa ta jikin windon motar. Ta ce, mun gode fa, kai ma Allah yi maka abin da kai mana. Amin amin ya ce fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita ma murmushin ta sannan ta juya ta kama hannun Habiba suka fara tafiya. Mamaki ne ya ƙara cika guy ɗin. Ita waccan ba za ta yi masa godiya ba ne? Ya tambayi kansa duk da cewa bai yi don su gode masa ba. Amma abin ya ba shi mamaki. Haka kawai ya kasa tada motar nashi ya ringa binta da kallo ya.
Ya ringa binta da kallon yadda kawai take takunta ma kaɗai abin burgewa ne. Murmushi ya ce, "Na so ganin fuskarta." Habiba, wata budurwa ce ta kira ta ta bayan su, juyowa suka yi gabaki ɗayansu. Da sauri Habiba ta ɗage niƙabin fuskarta. Ta je da sauri ta rungume budurwar cike da murnar ganinta. Aisha ce ta ce, "Anti Husna, yaushe kika zo?" Raba jikinta ta da na Habiba tana murmushi ta ce, "Tun misalin ƙarfe 2 na shigo Zaria cike da ɗokin ganinku. Sai dai ina zuwa mama ta ce min wai kun tafi gidan babar mu Sadiya. To ina tare da gajiya shi yasa ban biyo ku ba. Bayan na huta kuma na ce bari na je na ga Kakus, to ina can ruwa ya tsare ni. Yana ɗaukewa na ce bari na zo na gani ko kun dawo. In ba ku dawo ba kuma na bi bayan ku. Dosowa ta kenan na hango ku. Da tafiyar Habiba na gane ku." Ta ƙarasa maganar tana kallon Habiba. Murmushi Habiba ta yayin da Aisha ta ce, "Lalle ma Anty Husna, wato ni baki gane ni da tafiyata ba sai Anty Habiba." Dariya Husna ta ce, "Ke ai kin sani tafiyar Habiba daban yake. Mu je mana, mun tsaya a nan cirko-cirko kamar wasu zakaru." Dariya suka kwashe da shi ga baki ɗayansu suka ɗunguma zuwa cikin gida. Husna daɗiya ce ga ƙanuwar Malam Sahabi da ke aure a Kaduna, sun yi matuƙar shaƙuwa ita da su Aisha. Da yake duk in an yi hutu a Zaria take, yanzu ma hutu suka samu shine ta zo. Sa'anni suke da Habiba. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.